والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal TV, a shirin namu na Zuri'a ta Gari, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, kowane lokaci mukan yi bayani a wannan fili akan hanyoyin tarbiyya wato ingantacciya ko kuma wato samar da zuri'a ta gari. Idan muka ce zuri'a ta gari, ko da yaushe muna nufin samar da yaro wanda yake baya da wasu mishkiloli a ɗabi'un shi ko a jikin shi ko a tunanin shi, ballantana kuma addinin shi. A makon da ya gabata mun yi magana akan wato yadda ya kamata a yi mu'amala da yaro idan ya kasance yana da wasu ɗabi'u waɗanda ba su dace ba. Musamman muka buga misali da ɗabi'a ta tsoro. Tsoro a wajen yaro ɗabi'a ce wadda take faru tun daga shekara 3 har zuwa shekara 7. Daga nan kuma idan ba a magance ba, tana iya ɗorewa da ci gaba da yaɗuwa a wajen yaro, wanda zai iya kasancewa ta zama shi matsala a rayuwar shi. Ba zai iya fuskantar komai wato cikin kwarjini ko kuma cikin wato kuzari da kuma jin cewa zai iya wato yi ba. Tsoro yakan kashewa yaro ɗabi'an abin da ake cewa a thiqa bi dhat, wato yarda da kanshi. Komai sai yana ganin cewa ba zai yi ba, komai yana ganin cewa wasu za su iya cutar da shi, akwai wanda ke bin diga-digan shi, akwai wanda ke hasanin shi, akwai wanda ke mashi kambun baka, ko akwai wanda ke mashi sihiri. Duk wannan asali ne na tsoro da aka bari a cikin yaro ya girma da shi, yana ganin cewa kowa maƙiyin shi ne. Shi kenan da ya taso da wannan tsoro din, yana ganin komai nake gefen shi yana iya cutar da shi, sai ya tasiri. Kun ga daga can ta taso, amma kun ga tasiri da take har a wajen manya yanzu. Da yawa wani zai zo ya kasa yin karatu, ya kasa komai, ka yi ƙoƙarin ganar da shi ya dage akan ya ci gaba a rayuwar shi, amma ya dage maka cewa ai akwai masu yi mashi shari, akwai inda suke hana shi, saboda me? Ya taso da ɗabi'a ta tsoro da kuma rashin thiqa bizat, wato rashin ba a gina mashi yadda da kanshi cewa shi ke jujjuya al'amuran shi ba, wato da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a nuna mashi haka ba, yana ganin wani daga gefe shi ke iya control ɗin rayuwar shi. Idan muka ɗauki muka bar matsalan tsoro, akwai wata ɗabi'a da yara suke fama da ita, al-ghadab. Wato a wannan shekarun shi ma akan samu yaro yana da tsananin fushi, musamman yaran da suke da wato taurin kai, kuma galibi ta fi yawa ga yara waɗanda suke suna da nishaɗi, wato za a gansu cikin haraka ko da a cikin nishaɗi. Yaron da ke wato komawa ya takure a gefe ɗaya bai cika fushi ba, amma wanda ke yawan fushi shine yaron da ke da nishaɗi, haraka ya jujjuya. To wannan nishaɗin nashi wato wasu infi'alat ne, wato wani zabura ne na wasu ɗabi'u, wasu ƙwayoyin halitta a cikin jikin shi wanda suke buƙatan a tsotse su ta wata hanya wato mai fa'ida, ba a ba su ba. Idan aka bar wa'annan ɗabi'u ko kuma wa'annan ƙwayoyin halittan suka yunƙuro, suka zaburo ba tare da an yi amfani da su inda ya kamata ba, to sukan iya komawa yin fushi idan aka hana shi wani abu da yake buƙata, ko kuma aka fifita wani akan shi, ko duk wani abu da ya gani zai iya amfani da wannan tsaka, wato wannan ƙarfin da ke da shi na nishaɗi a jikin shi, domin ya zuba fushin shi a mutanen da suke gefen shi. Don haka ya kamata mu san asbab, kamar yadda muka ambata shi ma a cikin khauf, haka shi ma a wannan takan iya kasance galibi abin da ke faruwa a cikin wannan, wato yake jawo ghadab wajen yaro, fushi mai tsanani tun yana ƙarami, shine abin da ya ga iyaye suna yi ko mutanen gida.
Da sauransu. Don haka yakan iya ɗauka, domin kamar yadda muka ambata, nan ne makarantar shi ta farko, nan ne ke ɗaukan duk abin da wato yake gani. Na biyu kuma, takan iya kasance lalle an mashi udwan, wato ana mumarasa, ana aikata cutarwa a gare shi a zahiri a cikin gida. Abin da ke faruwa wani lokaci za ga mahaifa suna fifita wani yaro akan wani yaro da nuna ƙarar cewa shi ba a son shi, ko kuma ya kasance kamar yadda wasu suke yi, kamar mutanenmu, idan aka ce akwai 'ya'yan kishiyoyi ko kuma mahaifiyar shi ta rasu ko ta fita a gida, a nuna mashi zalunci ƙarara. Wannan yakan ja ya yi raddi. Dama yana da nishaɗi kamar yadda muka ambata, yana da ƙarfi da kuzari, to zai amfani da wannan abun domin mayar da martani ga abubuwan da aka mashi. Yin kyauta ga wani cikin yara ba a mashi ba, duk wannan yana iya jawo ɗabi'a. Ko da yaushe muna nanatawa cewa idan aka yi sakaci wata ɗabi'a ana kula da ita, a ce haka yake, ai ya cika saurin fushi, shi da an yi abu kaɗan sai ya cika fushi, to shi kenan kuma sai a ci gaba da haka, ba zai yi ba. Dole a magance, domin za ta cutar da shi wannan ɗabi'a a gaba a rayuwar shi, za ta kawo mai matsala wajen mu'amala da mutane, za ta kawo matsala wajen mu'amala da 'yan uwan shi. Mahaifi na iya rasuwa, mahaifiya a bashi da 'yan uwan shi yana gaba. Ka je ka samu wani yaya ne ko kuma ƙane ne, amma a ce yana gaba da yayan shi, ba sa shiri da yayan shi, ba sa ga maciji da kawun shi ko kuma wato baffan shi ko wani abu makamancin haka. Saboda me? An bar shi, iyaye sun bar shi da sunan cewa ai ɗabi'a kaza ke gare shi, haka yake. Ba dalili ba ne a ce ni ina da fushi ko kuma haka nake da fushi ko haka yake da fushi ko kuma gadon fushi yayi. Wannan ba abu ba ne wanda yake ya dace, domin ɗabi'a ana canza ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce innamal ilmu bitta'allum wa innamal hilmu bittahallum. Ilimi ana koyon shi ne, ƙoƙarin ka koya haka haƙuri ana koyon shi ne. Akwai wanda yake kasancewa na ɗabi'a ta haƙuri, haka Allah subhanahu ta'ala ya shi. Akwai kuma wanda zai koyi haƙuri, da bai da haƙuri, amma da addu'an iyaye da kuma ƙoƙarin jawo hankalin shi, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa ya kasance mai haƙuri. Don haka ba daidai ba ne a ce yaro ai shi haka yake, yana da fushi. Dole a yi ƙoƙari tun lokacin da aka fahimci yana da wannan ɗabi'an ta fushi, a yi ƙoƙari ya za a magance ta. Kamar yadda muka ambata, shine farko, matakin farko, me yake jawo mashi fushi? Ya kamata dai farko mu sani, kamar yadda muka ambata, cewa tsaka da ƙarfin da yake da shi da kuzari shi ne yake juyarwa ta hanya wadda take bata dace ba. Idan aka mashi wani abu da yake ganin tun da yana da ƙarfi, yana da kuzari, yana nishaɗi, bari ya wani abu da zai iya cutarwa. Don haka ya ja wani abu ya kare shi, ya rikita wani abu, ya tura wani abu, ya tashi ya tsawa, ya ɗaga. To don haka me ya kamata a mashi? Farko, bayan mun san asbab cewa ga abin da ke jawa, za mu kawar da wannan asbab. Idan iyaye ne ke yawan fushi wajen mu'amalan su da yaran gida, da wajen mu'amalan miji da matan shi, sai ya yi tsawa, kawo gishiri, sai ya ɗaga sauti, yi kaza, yi kaza, baki kaza ba, ko da yaushe cikin fushi, ko kuma mahaifin ya ɗauki lokaci yana fushi saboda an mashi wani abu kaɗan, ko yaran shi suna yin wani abu, kai ɗauka ya duke su, to wannan yaron ka zai koyi wannan suluk ɗin na ghadab, kuma zai ci gaba da ta'amuli da shi. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka kawar da wannan ɗabi'an da kake da ita kai kanka a wajenka, kuma za ta kawo idan kai niyya ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Ke ma idan kika yi niyya, mahaifiya, kika roƙi Allah subhanahu wata'ala, wannan ɗabi'an za ta kau daga wajenki. Don haka mataki na farko, kawar da dalilai. Idan cutarwa ce ta ƙarara ake wa yaro, ake zaluntar shi, ake nuna mashi bambanci tsakanin shi da 'yan uwan shi, to shi ma sai an yi gaggawa an kawar da wannan al'amari. Domin ɗayan abu biyu ne ke faruwa. Ko dai kamar yadda muka ambata, ya kasance yana nishaɗi, ya iya wato fitar da juyar da wannan nishaɗin zuwa ga abin da ke nuna wato fushi, ko kuma ya kasance a'a, bai da nishaɗi amma kuma ana cutar da shi, ana sa mashi damuwa. Me zai faru? Zai koma gefe ya ta tunani, yana kuka, yana jimamin abin da aka mashi na damuwa ko abin da mahaifin shi ya mashi daga kawai yayi kaza, me yayi? Domin yaro bai fassara laifi kamar yadda muke fassara shi. Lokacin da yaro ya ɗauki kofi ya karya ko ya jefar ko ya yi wani abu, kada ka ɗauki cewa kai a matsayinka na mahaifi ko kuma babba ko mahaifiya ki ce, a ai inda ni ne, ni ba zan yi haka ba, ko kuma me yasa zai karya mun kofi, kofin nan na so shi naira kaza ko naira kaza yake, set ne, yanzu ya karya mun, yanzu ba ɗaya. Ki tashi ki dinga dukan wani yaron saboda wannan ɗabi'a. Duk da cewa za mu zo mu yi magana akan ukuba da hanyoyin ladubba, amma yana daga cikin abin da zai ja yaro Idan shi bai da ƙarfin da zai yi shi ma ya yi nuna ɓacin ran shi daga abin da aka mashi, ya yi fushi, ya ƙi cin abinci, ya fita, to za ka ga ya koma gefe yana tunanin irin wannan cutarwa da aka yi mashi, irin wannan zalunci da aka yi mashi. Kuma kullum tunanin da yake ta yi cewa an cuce shi, mahaifin shi ya cuce shi, ko mahaifiyar shi ta cuce shi, ko 'yan uwan shi, yayyen shi sun cuce shi. Don haka mu nisanci yin abu wanda yake zalunci ƙarara ga yaro ko ɗaukan mataki wanda ba shi ya dace ba. Akwai matakai na yin ukuba wanda zai kai lokacin da za ka yi wa yaro ladabi, ka ladabtar da shi, to ya fahimci cewa ya cancanci a ladabtar da shi. Amma abin da bai yi tsammani ba, to ka yi mashi, to zai ɗauki cewa zalunci ne, udwan ne, da haka shi ma zai mayar da irin shi. Don haka ko da ya kasance ya juyar da shi, ya nuna hauka da sauransu, ko kuma ya kasance a shi bai iya da wannan ɗabi'an, bai da irin wannan kuzarin, bai da wannan hayaniyan, amma za ga ya koma gefe, kila ya kuka shi kaɗai, kila ya takure, kila ya kaza, yana ganin cewa an cutar da shi kuma ba wanda zai karɓi mashi haƙƙin shi, wanda shi ma yana da matsala babban, yana da mishkila wato babba wadda za ta haihu cewa yaro ya tashi da abin da ake cewa kalak, daga nan ya kai iktiab, shi ma wata rashin lafiya ce mai zaman kanta a wajen malaman tarbiyya, wanda ba a so a bar yaro har ya shiga irin wannan lokaci, wannan yanayi irin na damuwa. Don haka a matsala ta ghadab, wato matsala ta fushi, idan muka koma a kanta, ƙoƙarin cikin hanyoyin magance shi, ƙoƙarin tsotse wato abin da ke jawo fushin, ko kuma idan fushin ya taso ya za a yi ka sace shi, kamar balan-balan ne lokacin da ka hura shi ya cika, to ko dai ya fat ya fashe da ƙarfi, ko kuma ka ɗan bashi wata hanya da za ka dinga sace shi a hankali a hankali har ya zo ya sace ƙarshe. To wannan ita ce ta'amulin da ake buƙata wajen lokacin da yaro ya shiga fushi, wato ya za a yi a sace wannan fushin. Ba daidai ba ne tabbas a ce duk lokacin da yaro ya fushi sai a bashi abin da yake so. An ɗauki abin da yake daidai na haƙƙi ne, na gaskiya ne aka ba wannan, ba nashi ba ne, na wane ne misali, aka ɗauka aka bashi ya fushi, ya yi kamata a yi a ɗauko a ce a bashi? A'a, domin wannan zai saba mashi kuma cewa hanyoyin ƙwato haƙƙi shine nuna fushi da kuka da birgima, su ne hanyoyin ƙwato haƙƙi ko kuma mallakan abu. Wannan kuma kuskure ne. Da haka abin da yake na gaskiya, lalle abin da aka mashi daidai ne ya yi fushi, to wannan a tajahuli malaman tarbiyya suke cewa. Marhala ta farko shine tajahulin shi, wato ƙyale shi, an nuna mashi cewa wannan abin da yake yi ba zai jawo haƙƙi ba, amma kuma kada a mashi duka, kada a zage shi, kada a wato a yi mashi tsawa wadda za ta sa a ɗaga sauti, shi ma kenan ya ɗaga sauti. A'a, barin shi za idan ya yi kuka sannan a jawo shi a rungume shi. Wannan kukan da yana sace mashi damuwa ne. Rungume shi da za ka yi kana shafa mashi baya ko kana shafa mashi kai yana ƙara sace mashi damuwa, domin an nuna mashi cewa wannan haƙƙin wane ne, kai ma kana da naka, kai ma za a siya maka naka, ko kuma kai ga naka, kai ka karya naka, don haka ba za a ɗauki wani naka ba a wuce. Ma'ana lokacin da farko a yi mantar da shi, a banzarar da shi lokacin da yake wannan birgiman, idan dai abu da gaskiya ne. Amma idan abin da aka yi ba daidai ba ne, kuskure ne, to abin da ya kamata a lokacin shine ba shi uzuri da kuma gyara wannan kuskuren. Domin duk lokacin da ka saba ma yaro da wato ka ba shi haƙuri a abin da ka yi mashi na kuskure, kana nuna mashi cewa shi ma idan ya kuskure ya ce maka ka yi haƙuri. Yanzu za ka samu yara da dama, musamman a wannan shekarun da muke magana, daga shekara 3 zuwa shekara 7, ya yi laifi wa ƙanan shi ko yayan shi ko maman shi ko baban shi, ka ji baban ko mama ta ce je ka ce wa baba ya haƙuri, ya ƙi zuwa. Bai da wayewa, bai da thakafa ta me ta cewa ya ce a yi haƙuri. Saboda me? Saboda bai koye ta ba, saboda bai ga mahaifiyan shi tana cewa baban shi yi haƙuri na yi kuskure ba, bai ga baba yana cewa mahaifiyan yi haƙuri na yi kuskure ba, bai ga a cikin yayyen shi wani yana sauka ya ce yi haƙuri na yi kuskure ba. Yaushe ne za ka neme shi rana tsaka ka ce shi ya ba da haƙuri? Zai yi wahala. To kenan idan muna so mu gina shi akan haka, a lokacin da aka mashi kuskure na tabbas wanda ya fushi, to ba wai nan kuma ba ta jahuli ba ne, ba banzarar da shi za a yi ba, domin ƙarara an mashi laifi, dole ne a ba shi haƙuri cewa kai haƙuri.
Dole ne, saboda koya mashi muke yi, yanzu muke koya mashi ɗabi'a. Akhta'tu fi haqqi, na yi kuskure, na yi maka kuskure, kai haƙuri, ba haka ya kamata ba, wallahi mantawa na yi kaza, amma ba za a sake yin haka ba, kai haƙuri, idan muka fita zan siyo maka naka, ai na yi tsammanin naka ne shi yasa na bashi, ashe ba naka ba ne, gashi kuma ya riga ya cinye chocolate din, ai na yi tsammanin kai ka cinye naka, a'a ban ci nawa, to bari zan baka wani. Ma'ana ka biyo hanyar da zaka tsotse wannan fushin nashi, ka sace fushin shi ga abin da yake daidai. Yana daga cikin kuma hanyoyin wato tafiyar da fushin yaro, yi mashi addu'a. Da yawa abu ne wanda yake mujarrab kuma mai amfani. Ka yi dinga yi wa 'ya'yanka addu'a ga wata ɗabi'a da kaga cewa suna da. Akwai lokacin da za ka yi amfani da hanyoyi na tarbiyya gaba ɗaya da malamai suka faɗa. Ka karanta, ka duba, ka ji bayanai, ka nemi istishara, ka nemi shawara, amma kuma yaron ka bai canza ba. Domin mai hidaya shiriwa ta Allah ce, yana sa ta lokacin da ya ga dama kuma ga wanda ya so. Don haka komawa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka dinga addu'a cewa Allah subhanahu ta'ala ya shirya maka shi, ya sa ya daina wannan ɗabi'a. Ba wai mun aje addu'a a ƙarshe ba ne domin muna ganin ba ta da muhimmanci, amma addu'a takan zo bayan ka yi amfani da dukkan hanyoyi na canza abin da kake so ka canza na wannan ɗabi'a, duk ka bi, ka yi nemi shawara, duk sun gagara. To wannan sai marhala ta zo ta gaba, mataki na gaba shine matakin yi mashi addu'a, domin yanzu abin ya gagare ka, kamai da abin zuwa ga Allah subhanahu wataala, cewa Allah na yi duk iya ƙoƙari na akan in magance wannan ɗabi'a tashi ta fushi, amma kuma bata magantu bai. Allah subhanahu wataala ka agaza mun, ka taimaka mu. Sai ka ga Allah subhanahu wataala ya kawo agaji, sai ka ga wannan ɗabi'an Allah subhanahu wataala ya tafiyar da ita, yaronka ya zama wato ba mai fushi ba, mai haƙuri. Kamar yadda muka ambata, fushi ɗabi'a ce wadda take mummuna, wanda da za mu magana akan marhala ta gaba za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana tausasawa da bi sannu a hankali bai kasance a cikin komai ba sai ya ƙawata shi. Kuma duk lokacin da kausasawa da fushi da ya shiga cikin abu sai ya ɓata shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa duk wanda aka hana wa tausasawa da bi sannu a hankali, wato rashin fushi kenan da haƙuri, to an haramta mashi dukkan alkhairi. Kuma ba wani abu da Allah subhanahu ta'ala zai baka, shi ma hadisi ingantacce cewa ba a yi wa wani mutum kyauta mai gwaɓi ba irin Allah subhanahu ta'ala ya zuba haƙuri tare da shi, ya kasance mai haƙuri, wato bai da yawan fushi. To don haka wannan haƙuri da bi sannu a hankali da tausasawa ɗabi'a ce wadda mu tabbatar da yaranmu sun fito da ita, mun tarbiyyantar da su, domin tana magance matsaloli da dama da suke fuskanta a rayuwa. Matsaloli tsakanin 'yan uwansu, matsaloli tsakanin wato iyayensu da za su faru, matsaloli tsakanin harka ta gado in an tashi, harka ta zamantakewa, idan mace ce matsaloli tsakaninta da mijinta, idan namiji ne nan gaba in yayi aure tsakanin shi da matar shi, duk wannan daga ƙasa ake ɗauro wannan. Idan aka koya mashi wannan ɗabi'a bi iznillah, to sai ka ga Allah subhanahu ta'ala ya datar da shi. Abinda nake so in jawo hankalinmu a nan shine kamar yadda na faɗa a darasi na farko a wannan shiri cewa nauyi ne Allah subhanahu ta'ala ya ɗora muna. Don haka sai ka yi tunani ya za a in tado da yaro na akan haƙuri, akan wato gaskiya, akan riƙon amana, akan ɗaukan wato tahammulul mas'uliyya kamar yadda za mu zo a kanta. To duka sai ka yi ƙoƙari kana tunanin ya za a in gina shi akan kaza. Bayan na gama wannan, na yi amfani da wannan hanyoyin, zan kuma na yi amfani da wannan hanyar na magance kaza, ina ɗaukan ɗabi'u ɗaya bayan ɗaya. To wannan sai ka ga cewa Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka. Amma idan kai ko oho kamanta kawai yaro ga sunan ka haifa, su fita su dawo, su fita su dawo, su haɗu da wancan, su je makaranta, a ji wa wannan rauni, a yi wa wannan rotse, ya je ya faɗa da wannan, a kawo ƙaran shi a gidan wani, ya ɗauki sanda ya fita ya yi kaza, abubuwa ga sunan shi kenan. In baka ci sa'a ba sai ka tsinci yaron ka a ɗan daba, ya zo ya gagare ka, ya gagari mahaifiyan shi, ya gagari unguwa, ya gagari duk hukuma, ya zama wani abu daban. A mutane nawa ne muka san cewa saboda sun kai gagarau har mahaifan su suka je suka sallama su aka harbe su. Mutum nawa ne kuma muka san saboda irin wannan ya kai gagarau har ya zo ya kashe mahaifiyan shi, ko ya kashe dan uwan shi, ko ya kashe wani abokin shi saboda matsala ta kuɗi ko kuma matsala ta zamantakewa ko wani abu makamancin haka. Duk ya aka yi aka samar da wannan yaron rashin ba da kulawa daga mahaifa, Tun daga farko akan cewa mun ga yaron yana da matsala, mu magance ta tun wuri. Ba maganan shan rubutu ba ne, ba maganan cewa a je wani wuri a yi addu'a ba ne ko a je wajen wani boka. Magana ce ta tarbiyya, magana ce ɗabi'a ce kuma tana magantuwa, za ta iya gyaruwa. Amma me shine mu kula da yaushe ta fara, mu magance ta tun da wuri. Amma daga lokacin da muka yi ko oho da ita, to komai zai iya faruwa a ɗabi'u na yaranmu, kuma za su iya zama komai. Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye mu. Wannan shine magana akan ghadab. Idan muka ɗauki wata ɗabi'a wadda take ita ma tana da nauyi a wajen yara ko kuma a wajen mahaifa, shine yaro yawan fitsari, wato fitsari da daddare nake nufi. Yana damun iyaye sosai cewa yaron su ya kai shekara 3, 4, 5, 6, 7 har 8, wani har 10 bai daina fitsarin kwance ba. Yana sa damuwa wajen iyaye. Na farko ɗabi'i ne, abu ne normal, abu ba wani mai wahala ba ne, ba wata matsala ba ce wajen malaman tarbiyya. Daga shekara 3, daga shekara wato 1 har shekara 3 har shekara 4, idan yaro yana fitsari, wannan ba matsala ba ce, domin maran shi ba ta yi ƙarfi wanda za ta iya jurewa ta iya riƙe wato fitsari lokacin da ya zo ba, sai lokacin da take so, ba zai iya yin wannan ba. To amma da an wuce wannan shekarun, shekara 4 ya zama, to yana iya zama matsala. Yana iya zama matsala wanda ya kamata iyaye su kula da ita, musamman idan ta aka ce ta je ta dawo, ya kamata a yi dirasa, a yi tunanin me ya jawo ta sannan a magance ta. Ana nuna mun lokaci ya yi, ina ganin a nan zan dasa aya. Insha Allah idan Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu a shirin na gaba, za mu dasa inda muka tsaya domin mu yi bayani akan ya za a magance matsalan fitsarin kwance wajen yaro, wanda malamai suna sanya ta cikin matsalolin da suke damun iyaye, wato a tufula mubakkira, wato a lokacin da yaro yake ƙarami. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya ba mu zuri'a ta gari, kuma ya sada mu da alkhairansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.